Yayin da Iran ta tabbatar da cewa a nan dai Hormuz za ta ci gaba da ansar haraji, tax za ta ci gaba ansa a nan a Strait of Hormuz ɗin, ƙofar Na'isa. Ta tabbatar da haka. Ɓangaren ministry ta ɓangaren lafiya ta Lebanon sun ba da sanarwar tunda aka fara wannan artabu. Gashi nan dai suna batu akan adadin waɗanda suka mutu, mutum 3,798, waɗanda kuma suka ji mummunan rauni sakamakon hare-hare na ta'addanci na Isra'ila wanda take yi a nan Lebanon gurare daban-daban. Ga su nan su 11,781. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Wannan ta'addanci nasu fa kenan. Su dai kawai su kashe, su kashe, su kashe, shine jin daɗin su, shine farin cikin su. Kuma mafi aksarin waɗanda suka kashe ɗin nan duka yara ne, mata da ƙananu, waɗanda haramun ne a taɓa su, haramun ne a kashe su. Allah kiyaye, Allah ya ba da mafita, Allah ya nuna mana ƙarshen wannan ta'addanci da Isra'ila take yi.
Haka taron manema labarai da sanarwar Trump akan cewa yarjejeniya da Iran da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, in ji Trump, ya zamo an samu nasara, an kammala shi. Don haka yana taya kowa da kowa murna. Yana taya kowa da kowa murna an samu fahimtar juna ta yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran, an kammala ta. Shi ma gidan jaridar CNN ta bayyana Trump yarjejeniya da Iran, an cimma yarjejeniya, ma'ana an kammala yarjejeniya. Shi ma Firaministan ƙasar Pakistan a wannan rubutu ya bayyana cewa an cimma yarjejeniya tsakanin Iran da kuma Amurka. Sannan a cikin yarjejeniyar dukkan ɓangarori na 'yan gwagwarmaya an sa su a ciki. Idan Isra'ila ko Amurka ta karya wannan yarjejeniya, to Iran tana da ikon ɗaukan mataki na mai da martani. To yanzu abin da ya rage muke jira bayani a gwamnatance daga Jamhuriyar Musulunci. Amma dai yarjejeniya ta bakin mai shiga tsakani Pakistan da Trump, an cimma yarjejeniya cikin nasara kamar yadda suka bayyana. To insha Allahu mun san yanzu za mu ji su ma martanin Iran da kuma yaya ake ciki, duk za mu ji. Amma dai Trump ya taya kowa da kowa murna. Yau zai iya bacci, yau Trump rana ta farko da alhamdulillah, alhamdulillah. Maganar canjin tsarin musulunci, yau Trump da kanshi yake kira jamhuriyar musulunci, yake jinjina jamhuriyar musuluncin, yake kira yake jinjina. Maganar canjin tsarin musulunci ya kau, shi ma ya tabbatar da tunani mafarki ne da ya yi, kuma ya tabbatar da mafarkin nan ba zai tabbata ba. To Allah ka ci gaba da bamu nasara, kuma insha Allah za mu bibiyi jawabai na gwamnatin Iran ɗin, kuma za mu kawo domin mu amfana gaba ɗaya. Allah ka ci gaba da taimakon mu.
Ga wannan rahoton tun ɗazun ma da safe ya fita akan yanayin yadda jirgi ya hatsari na Pakistan, suna gudanar da training, shine dai jirgin ya yi hatsari kamar yadda muke gani. Rahotanni sun tabbatar da an samu mutuwar mutane guda biyu, ma'ana pilot, waɗannan matuƙa jirgin, an samu mutuwar su, inda na ga ɓangaren Pakistan ɗin sun ba da sanarwar su ma haka. Muna fata Allah ya musu rahama, Allah ya musu afuwa. Waɗannan hatsare-hatsaren jiragen dai, ko a shekaran jiya waccan shi ma haka na Indiya jirgin ya yi hatsari, inda aka tabbatar da sama da mutane guda biyar su ma sun mutu. Rahoto na gaba kuma shugaban ƙasar Iran ne ya ba da sanarwar cewa duk waɗannan, ma'anan maganar nake faɗa, duk waɗannan tattaunawa da aka yi da wannan yarjejeniya da ake ta ikirari za a sa hannu ko za a cimma tsakanin Iran da Amerika, to duka wannan abubuwa sun gudana ne da sahalewa da amincewa da Supreme Leader Sayyid Al-Mujtaba. Ma'ana dukkan abubuwan da ke gudana sada aka bibiye shi, aka nuna masa komai da komai. Ma'ana me yake so ya nuna a maganar tashi? Akwai haɗin kai, akwai kyakkyawar fahimta a tsakaninsu.
Inda kwanakin baya da daɗewa ma har tattaunawa suka yi ta wajen awa 3. Shine nan yake nuni da haka. Duk da dai kowa ya riga ya sani, muna faɗa muna ƙara nanata, Iran ɗin ta san ƙarya ce, ita ma American ta san ƙarya ne. Kawai dai ana wani abu ne na daban, yayin da kowa ya sani ba ta yadda za a yi kowane ɓangare ya cika yarjejeniyar da aka riga aka cimma. Duk da yanzu gashi na ana ta samun musayar yawu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sai kuma rahoto na gaba, Trump ya sauka a inda za su yi taro na, akwai taron da za su yi na G7, wanda ƙasashe ne guda bakwai, wanda France, UK, America, Canada tana ciki. Ƙasashe ne dai guda bakwai za su haɗu, za su tattauna a cikin taron. Kuma za a tattauna akan abin da ya shafi ɓangaren Iran ɗin da abin da ya shafi ɓangaren Ukraine da Rasha. Nan ma za a haɗu za a tattauna G7.
A rahotannin farko da suka fito a musamman a ɓangaren yarjejeniya tsakanin Washington da kuma Tehran, daga Press TV, jaridar Press TV ta rawaito cewa a yanzu haka an saki 3 billions na ƙasar Iran wanda aka yi freezing ɗin shi, wanda yake zaka da ƙasar Dubai ya iso birnin Tehran. Matakin farko da aka fara sakin kadarorinta da aka narkar mata, musamman kuɗaɗe. Yanzu kayayyaki ne na harkokin kuɗaɗe sun fara shigowa a ƙasar Iran. Yana cikin tattaunawa da Iran ta tsaya akan tsayin daka cewa sai an biya ta diyar abin da Amurka ta rusa na kai hare-hare, sannan kuma kuɗinta da aka yi freezing ɗin shi a ƙasashen waje, wanda da sa hannun Amurka har da cikin ƙasashen Larabawan nan, ya zama da dole sai an dawo mata da abinta tun da haƙƙinta ne. Yana ɗaya daga cikin cewa tana da haƙƙi a shi wannan kogi na Hormuz, sannan Amurka ta dinga mata shishigi a cikin harkokin tsarin siyasar cikin gidanta. Maganar zancen makamin nukiliya ma ko kuma makamin haɓaka uranium, sun ce wannan deadline ɗin, red line ɗinsu ne, ba sa buƙatar Amurka ma ta ci gaba da tattaunawa akan wannan matakin idan sun amince. Wato tattaunawa ta kai tattaunawa. Za mu jira kuma ga sakamakon da zai fito, domin ina da yaƙinin waɗannan mutanen ba za su taɓa yarda su zauna lafiya da Iran ba. Za su yi ja da baya ne su je su ƙara wani mugun shirin. Duk da na ga wani rahoto sai da Ali Khamenei ya sanar da cewa, a hukumance Mujtaba Khamenei ya sanar da cewa kowane ɓangare su kasance cikin shiri, domin no matter how waɗannan mutanen ba za su taɓa a stay back ba, ba tare da sun je sun yi wani mugun preparing da za su dawo kan Iran ba. Ba za su taɓa yadda ba, ba za su taɓa yadda ba. Sai dai a ci gaba da ta Iran cikin addu'a, ana sa ta addu'a. Allah kuma ya tsiratar da imaninmu, ya ƙara riƙe hannayenmu, ya ƙara nuna mana gaskiya, ya kuma ba mu ikon binta.